Assalamu alaikum. Wato an wasu akwai wanda suka kira aka suka tuturo akan wannan tax reform, wato sabunta haraji wanda ake so a fara kaddamarwa a Najeriya a ranar 1 ga watan Januwari ɗinnan da zamu shiga, sabon shekara da zamu shiga. Akwai wanda suka ce wannan tax reform din, wato wannan sabunta harajin, ba su fahimce shi ba da sauransu. A kar ku manta, wannan abu ba yanzu ya kunno kai ba, ya kunno kai tun 2024, wanda ke na fito na bidiyo a kai da Turanci, wanda yake na tagging din wannan bidiyon da "Controversial tax reform and the mixed reaction generated". So a lokacin na tana ma akwai wasu 'yan kudu wanda suka fito, they were not comfortable with wannan video din, some of the content of the video, saboda kamar yadda na ce, ba wannan abu ya jawo takaddama a majalisa a wani lokaci, in kun tuna, a lokacin da su wato Ndume, Sanata Ndume da Sanata Abdul Ningi suka tashi suka nemi a cikin wannan bill din da aka turo na tax reform, wanda a lokacin aka so a samu matsala da Barau Jibrin a da rest. Wannan kun tuna to na video a inda wasu 'yan kudu suke ganin kaman kasan wato akwai sentiment surrounding some issues a Nigeria, some policies in suka taho, kowa yana da akwai mabambantan ra'ayi a kai. To wannan abu dai, tax reform ɗin, wato sabunta haraji, yana nema ko kuma ma ya bar baya da ƙura, saboda a kwanan nan, ko kuma ba zan ce shekaran jiya, akwai wata haɗakar ƙungiya ce ta wato masu adawa ko kuma masu lura da ƙudure-ƙuduren gwamnati, wato ƙungiyoyi ne suka haɗe, wanda suka fito suka yi jawabi, suka yi taron manema labarai, a inda suka yi kira da a soke wannan harajin da ake so a fara, ko kuma sabunta haraji da ake so a fara a 1st January, wanda suka ce a soke shi. Kar ku manta kuma, a still a shekaran jiya ne akwai dan majalisa Dasuki wanda ya fito ya ce wato wannan content na sabon harajin da suka muhawara a kai, wanda ke shi ya yi voting, wanda ke kuma daga baya aka kai presidency, presidency ta endorsing, aka turo musu da gazette din. So sai ga gazette din, content din gazette din da aka turo, endorsed one din, akwai bambanci da wanda suka tafka muhawara a kai a floor na chamber a nan majalisa. Saboda haka yana kira da a investigating, wanda ya kira speaker shi Tajudeen Abbas, a inda ya ce abin wanda ke Tajudeen Abbas ya yi alkawarin zai. So kun ga akwai kura kenan da ya taso akan wannan abu already, wanda ke na ga muku tun wancan lokacin ma da ya taso, yawanci watakila mutane ba su fahimta ba a wannan lokaci. Mun yi bidiyo daban-daban a inda mutane watakila ba su ga wannan, wasu ba su da Turanci ne da sauransu. So ya bar baya da kura. Wannan kungiya sun ce a gaggauta soke ko kuma a dakatar da wannan wato sabunta harajin ko kuma ƙudurin sabunta haraji wanda zai fara aiki ranar 1 ga watan Januwari, saboda akwai abubuwa da yawa a cikin wannan ƙudure-ƙuduren na sabunta harajin wanda ike zai iya haifar da matsala a ƙasa, zai iya jefa talaka cikin wani hali wacce ke already talaka yana cikin wani hali na kunci, na rashin aiki, na talauci, na hauhawan farashi, na tsadar rayuwa da sauransu. Wanda ke suka kawo example din cire tallafin man fetur, suka kawo example din wato dakushe ƙarfin naira, suka kawo example din tariff na wutar lantarki, suka kawo example daban-daban. Wato kuma idan aka ce za a kuma kawo wannan abu wanda ke ba a san abin da ke kunsa ba a ciki, yadda suka ce sun abin nan, wanda ke tuni mai magana da yawun shugaban kasa a Bayo Onanuga ya fito ya ce bakin alƙalami ya bushe, saboda already an riga ma an rattaba hannu, shugaban kasa, su 'yan majalisa sun riga sun tafka muhawara, sun yi komi, wanda ke an kai wa shugaban kasa, kuma shugaban kasa ya sa hannu, kuma kawai zai yanzu jira ake a fara aiki, inda ya ce is unstoppable, wato bakin alƙalami ya bushe, wannan abu ba abin da zai hana a wannan a fara aiki da wannan sabunta haraji din a ranar 1 ga watan Januwari ɗin nan da muka shigo ciki. Wanda ke a inda ya fito ya ce ma sun makara, wanda ke an ba da lokaci, duk wani abu da ya kamata a yi a yi, amma sai da suka bari wai ana saura sati nawa a fara aiki da shi, kuma zuwa cewa riƙe wanda ke shugaban kasa ya riga ya rattaba hannu, babu Babu cancel din, babu, bakin alƙalami ya bushe. So wannan abin da nake ce muku kenan, akwai ƙura da ya taso wanda yake dama tuntuni da yake ni na riga na yi bidiyo da yawa akan wannan abu wanda yake a je a bincika a gani, wanda yake mun an kira duk abin da su Sanata Ndume da Sanata Ningi suka riƙa kira a wayar da kan mutane, mutane su fahimci wannan abu, kuma kada a yi yaudara, kada a sa lauje cikin naɗi, kada wannan abu ya zo ya ƙara ƙuntata ma talakan Najeriya da sauransu. Duk an fito wannan magana, mu ma mun fito mun bidiyo a kai last year, shekarar da ta gabata mun yi bidiyo a kai sosai kuwa. To wannan abu da yake faruwa kenan, wanda ke kamar da ita federal government ta ce bakin alƙalami ya riga ya bushe, wannan abu za a aiwatar, a inda suka fito suka ce 'yan Najeriya kar su ji tsoro. Kamar da ce muku, mu idan muna analysis ko kuma muna da ba da bayani, muna taba kowane ɓangare don a fahimci yadda abu yake, ba ma karkata ɓangare kaza. Amma idan kuma muka zo akwai inda muka ga in za a cutu, za mu fito mu fice. To wannan abu, kamar yadda na yi bidiyo a wannan controversial tax reform da Turanci, wanda wasu 'yan kudu saboda sentiment, probably shugaban kasa daga wannan yanki yake, so ga kamar ban masa adalci ba, saboda mun yi magana akan cewa lalle lalle a jinkirta wannan tax reform abin na din a haɗa kwamiti wanda ke a ka'idan wato zartar da policy irin su tax reform da sauransu. Bayan shugaba ya tura kudirin majalisa, majalisa za su yi muhawara, za a tafka muhawara da sanatoci da 'yan majalisu. Bayan sun gama, za a je idan an endorsing a kai, idan ba endorsing ba, haka za a ci gaba da muhawara a kai. Bayan an gama, za a je a tura, akwai wanda za su interpreting, lauyoyi, sannan a zo a haska wa 'yan Najeriya, su ma 'yan Najeriya su zo, kowa ya faɗi ra'ayin bakinsa. Malamai za su faɗa, lauyoyi za su faɗa, 'yan Najeriya ordinary za su faɗa, kowa zai faɗi. Sai a tattara a da a ga to ina aka karkata gaba ɗaya, da ita executive ɗin, da judiciary ɗin, da legislator ɗin, da lauyoyi, da ƙungiyoyi, da ordinary people, da kowa. Sai a tarkata, a tantance, a ga majority ina aka karkata. Idan majority ba an karkata cewa kada yi, sai a soke. Dama haka a ka'ida. To wannan abu, kamar da muka ce, ita federal government ta fito ta faɗi dalilanta cewa wannan tax reform ɗin ba zai shafi talaka ba. Asali ma shi akan talaka aka yi, saboda za a rage wato tatsan talaka, za a rage wato haraji da ake kakabawa talaka, wanda yake sun faɗa, sun fito da statistic, duk mutumin da yake samun 800,000 a shekara ba za a caje shi tax ba, wato haraji. Kuɗinsa bai kai a yi masa haraji ba. In dai kana karɓan 800,000 ƙasa, ba za ka yi maka haraji ba. To wannan target ɗin su ne masu kamfanoni manya, manyan ma'aikata, manyan 'yan siyasa, manyan 'yan waye, su ne za a rika taxing ɗinsu don a aiwatar da wato aikin gina ƙasa da sauransu, wanda yake kuma shi talakan Najeriya, saboda an sha yin irin wannan abubuwa, kwalliya ba ta biyan kuɗin sabulu. Haka aka ce akan man fetur za a cire tallafi, amma daga baya aka cire tallafi, har yanzu ba a ga abin da ake da wannan raran kuɗin na tallafi wanda ba a bayarwa, me ake yi? Kai shi talaka ba wani enjoying good asibiti yake ba, koko transport, koko makaranta, koko ga abinci, koko ga sunan har yanzu je yau. To a wannan abu shi yake sa mutane suke kokwanto, suna kuma wato ba za su amince da irin wannan abubuwa ba. Quite okay, abubuwa ne wanda ana yi a wasu ƙasa, inda za a bi shi a yadda ya kamata, abubuwa ne masu kyau saboda a rage ma talaka raɗaɗin rayuwa. Harajin da za a karɓo wajen manyan kamfanoni, wajen manyan 'yan siyasa, manyan masu kuɗi, sai amfani da shi wajen bunƙasa shi talaka. To amma za a iya yin haka, zai yiwu ɗin, saboda an sha yin irin wannan, an daɗe ana ruwa ƙasa na shanyewa. So this is a problem a wanda ke wace barin ɗan tsokaci a kai, wanda ke a yanzu haka ita gwamnati ta ce sai ta yi, wanda ƙungiyoyi sun ce a to kuma ga wannan ɗan majalisa Dasuki inda ya ce to wannan abin da aka suka yi muhawara akai ba shi ba ne aka yi gazetting aka tura, wanda ke shi kuma wannan shine ma babban matsala ɗin. Ya za a yi an tafka abu akan wannan, amma da aka kai presidency probably an altering, that's the language they use, it was altered, wato an canza, wanda ke wannan is totally wrong. Wannan shine ma babban matsala ɗin.
Wato kenan abin da aka tattauna daban ne, abin da aka je aka rattaba hannu daban ne. So wannan ya dole ne mutane su tashi tsaye, manyan 'yan Najeriya su yi magana a kai.